الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewarmu a wannan lokacin a cikin wannan masallaci don ci gaba da karatu da muke cikin matsaloli da suke da alaƙa da gado da kuma littafin nan na Mukama, wadda dai bisa ikon Allah yau muna sati na kusan 10 da fara wannan karatu, amma mun yi karatu ne na sati 8. Kuma cikin ikonsa, kamar yadda ya tsara, a cikin sati 8 ɗin mun iya kaiwa ga inda muke buƙata, kamar yadda muka faɗi da farko, na cewa akwai wasu turaku ko kuma ginshiƙai na shi matsalar gado wanda yake buƙatar mu haddace kafin nan mu zo kuma mu fara duba wani littafi za mu fara a kai, wanda za mu dinga bi daki bisa daki. Wanda kuma cikin yadda muka yi bayani a wannan lokacin, bayan mun yi wannan sati 8 ko kuma mun kai ga iya inda muke ɗan buƙata mu haddace, to za mu yi amfani da sati 1 ko sati 2 wurin gabatar da tambayoyi da kuma amsa ga masu sauraron karatu, saboda mu ga ko mun cimma abin da muke buƙata. Ma'ana zamanto kashi 7 ko zuwa 8 ya zama dai mu ga cewa za a iya kawo shi. Saboda haka yau dai abin da za mu yi a yau a wannan ɓangaren karatun shine tambayoyi ne da kuma amsa. Ma'ana za a jefa tambaya gare ku, ko kuma sai ku ba da amsa, wadda wannan shi zai nuna me muka yi. To mun karanci dai abubuwa da dama a cikin wannan 'yan satuttuka ɗin. To abin da za mu fara da shi na farko shine mun yi magana akan turakun gado, wato arkanul miras, wadda muka ce muna da rukunan gado, muna da kuma sharuɗan gado da makamantansu. To abin da nake so mu sani yanzu, abin da muke so mu fara shine, shin rukunan gado guda nawa ne? Rukunan gado guda nawa ne, ko kuma arkanul miras nawa ne? Alhaji Tijjani. Guda uku. Da me da me?
Da wanda ya mutu za a gaje shi.
Na'am.
Da abin da za a gada.
Na'am.
Da shi mai gado, da wanda zai gado.
Na'am. Malam ya gaya mana da rukunai guda uku ne, shine wadda ya mutu shine wadda za a gada, da kuma abin da za a gadan, da kuma wadda zai gado ne. Sannan mun shi akwai kuma sharuɗa ga shi gado bayan rukunai. Sharaɗin guda nawa ne, baba? Guda uku. Da me da me?
Akwai tabbatar da mutuwa.
Tabbatar da mutuwa.
Sannan kuma abin da za a gada.
Na'am.
Da kuma tabbacin wanda zai gada.
Na'am. Abin da zai gada, me sharaɗinsa?
Abin da zai gada shine.
Abin da za a gada, me sharaɗinsa?
Sharaɗinsa shine in akwai wani ba wasiya ciki.
A'a, ba shi ne wannan. Menene ka faɗe su, amma menene sharaɗin abin da za a gada? Me sharaɗi yake fitar da shi? To, bismillah, baki.
Shi ne na mallakin.
Ya zama mallakin mamashin ne. Abin da ke nan dai shine kowanne daga cikin ukun nan yana da sharaɗi. Na farko, a tabbatar da mutuwa. Na biyu, abin da za a gada ya zama to mallakin wanda ya rasu ne. Sannan wanda zai gadon kuma ya zama to halarcaccen ɗansa ne. To sai muka ce shi mutuwar ta wace hanya ake tabbatar da mutum ya mutu? Alhaji Abubakar.
Ana tabbatar da mutum ya mutu in aka ga gawan shi.
Na'am.
Ya ce fannin jikin shi kusan gaba ɗaya an gan shi ko kuma kansa.
Na'am.
To wannan shi ne an tabbatar da ya mutu, ko kuma hukuma ta zo ta tabbatar da mutuwarsa.
Na'am. Ma'ana hanyoyi ne guda biyu ne. Shine ganin gawa zahiri. Imma a ga gangan jikin gaba ɗayansa, ko kuma a ga mafi girma daga cikin gangan jikin, shine kaman kai. Muka ce da zaran kai an ga kai an san mai kan baya, ko kuma a ga gangan jikin da babu kai. Amma da gaban hannu ne Ko kafa, wannan kan zai yi. Sannan na biyu, hukuma ta tabbatar da mutuwa. A wani dalili ne zai kai ga hukuma ta tabbatar da mutuwa? Bakin.
Idan aka nemi mutum aka rasa tsawon shekaru.
Na aka nemi mutum aka rasa tsawon shekaru ba tare da an kai wa alkali shari'a ba, sai alkali ya ce wani ya mutu?
A'a, za a kai.
Yawwa, bayan an lokaci ba a gan shi ba, sannan a kai kara a ce to wane fa babu shi, a tabbatar da mutuwarsa. Kotu ta tabbatar, wannan hurumi ne na kotu. Sai kuma ga abin da za a gadan, sharaɗinsa mun ce mallaka, amma mun ce akwai abubuwa da suke ta'alluki da wannan dukiyar kafin a kai matsayi ga rabo. Wannan abubuwan guda nawa ne, Malam Abdulrahman?
Guda uku ne.
Guda uku ne.
Na ɗaya, hukuncin abin nan, hukuncin abin da ya shafi jana'izan kansa.
Na.
Daga likafani, tono da sauran ma inda za a binne shi.
Na.
Duka dai abin da ya shafi wannan. Bayan haka nan akwai bashi.
Na.
Akwai bashi, sai a duba sai a biya.
Na.
Sai kuma wasiya. A dubi ya yi wasiya. Inda abin da wuce sani shi ba sai a bar.
To, wannan su ne sharuɗa guda uku ko da suke ta'allaki da dukiyan wadda aka bari. Na farko, ɗawainiyar jana'iza, idan ya kama sai da dukiyan za a yi. Sannan na biyu, bashi, idan bashi da ake bin sai maha bashi tsakaninsa da Allah ko kuma tsakaninsa da ɗan adam. Na uku, sai kuma wasiya. To sai shi mai gado, wanda shi yake da sharuɗa ko kuma abubuwa masu da yawa. Mun ce a tabbatar da cewa shi ɗa ne ga mamacin ko kuma ya dangantu ga mamacin ta hanya wadda ke halarciciya. To wasu dalilai ne suke sa mutum ya yi gado? Wasu dalilai ne, Malam Adamu?
Akwai dalilai kamar guda huɗu.
Dalilai guda uku.
Guda huɗu.
Na.
Akwai nasab.
Akwai nasab.
Akwai kuma nikah, aure.
Na.
Akwai kuma wala, walitaka.
Na.
Sai kuma wannan baitul mali.
Baitul mal. To ko za ka bayyana mana su domin kashin nasab da yanki?
Dangi, don shi mamacin a wanda zai yi gado din yana da dangantaka da shi wanda za a gada ɗin, ko na ɓangaren ɗa ko ya zama Ta fuskan jini, ta wannan shi ne a nasab ɗin.
Ma'ana ta fiskan jini kenan. Na.
Nikah kuma kaman miji da mata.
Na, fiskan aure kenan.
Fuskan aure.
Na, wala.
Kuma wala kuma ɓangaren abin nan, bawa wanda aka yanta.
Na.
Sai zama shi ne maulan nima ko maulan Sai kuma baitul mali.
Na. Sai kuma baitul mali. Sannan mun ce su magada ɗin nan suna dangantuwa ga mamaci ko kuma suna gado dangantuwa ga mamaci ta fiskoki guda uku. Wanne ne waɗannan fiskokin da suke dangantuwa ga mamaci ɗin nan? Suna dangantuwa ga mamaci ta fiskoki guda uku. Kamar da
Akwai farko, akwai ashabu.
Na, akwai ashabul furud.
Su ne ma'abota farilla.
Na.
Sannan kuma akwai asaba. Su kuma su ne waɗanda masu gado ba na farilla ba.
Na, asibai kenan. Na.
Asibai. Sai kuma zawul arham.
Na.
Su kuma dangi ne waɗanda ba su da gado.
Ba su cikin waɗannan.
Ba su cikin.
Su ba su cikin ashabul furud, ba su kuma cikin asibai. To bayan wannan sai muka ce su da ashabul furud da asaba ɗin nan mun raba su gida biyu, akwai maza akwai mata. Ko za a iya gaya mana magada maza guda nawa ne, mata kuma nawa ne? Mu zama.
Magada maza a jumlace su 10 ne.
Na.
Wanda an yi tafsirin su za su fita 15.
Na.
Magada mata kuma a jumlace su bakwai ne, an yi tafsirin su za su fita su 10.
To, akwai wanda zai kawo mana ɓangaren maza? To malam.
Na farko akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, akwai uba, akwai uban uba,
Na. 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 Na.
akwai ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li abi, ɗan uwa li ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li abi, akwai babba shaƙiƙi, akwai babba li abi, akwai ɗan babba shaƙiƙi,
Na.
Miji da kuma
Maula ni'ima. To, mata ko mun ce guda 10 ne. Akwai wanda zai kawo mana su matan? Mata 10. Wa zai kawo mana su? To, barka.
Akwai uwa.
To, daga uwa, to mu je.
Akwai uwar uwa.
Na.
Akwai uwar uba.
Na.
Akwai ya.
Na.
Akwai yar ɗa.
Na.
Akwai yar uwa shakikiya.
Na.
Yar uwa li'abiya. Yar uwa li'ummi, li'ummiya.
Na.
Akwai mata. Akwai maulatu biyu.
Haka ne. Sannan mun ce su maza 15 ɗin nan, mukaddarta da mace za ta rasu, ta bar 15 ɗin nan gaba ɗaya mazan wadda aka lissafa mana. Mutum nawa ne a ciki za su yi gado, kuma su waye ne wa'annan? Mutum uku ne za su yi gado, dawa dawa?
Da ɗa.
Na.
Da uba. Da miji.
Da miji. Sannan ɓangaren mata, muka ce mu kaddarta su kuma namiji ne ya mutu. Da ya mutu sai ya bar matan guda 10 gaba ɗaya. Nawa ne za su yi gado a ciki? Malam Hussaini. Guda huɗu, dawa dawa?
Akwai ya mace.
Na.
Akwai uwa. Akwai ɗan uwa shaƙiƙi.
Ɗan uwa shaƙiƙi.
Na. Sannan akwai mata.
Mata. To ‘yar uwa shaƙiƙiya a wannan ajin a matsayin me take? Ya ce akwai ‘ya, akwai uwa, akwai mata, akwai ‘yar uwa shaƙiƙiya. To yanzu ‘yar uwa shaƙiƙiya a me take a cikin wayannan? Muzammil.
Tana matsayin asiba.
Tana matsayin asiba ne. Domin a nan ‘ya tana neman nisfi, uwa sudusi, sannan mata tana neman sumuni. Za a raba gida 24. Idan aka raba gida 24, za a ba wa ‘ya 12, za a ba wa uwa huɗu, a ba wa mata uku. Ya zama nawa? Bakwai ga biyu, ga 12, ya zama 19. Sauran nawa? Sauran biyar. Sai ‘yar uwa shaƙiƙiya ta ɗauka. To kaddarta namiji ne ya rasu, sai ya bar mazan 14 kenan, da kuma mata 10. Dawa dawa za su yi gado a wannan guri? Mukaddarta namiji ne ya mutu, da ya mutu sai ya bar mazan nan 14 nan duk suna nan, sannan akwai kuma mata 10 gaba ɗaya suna nan. Dawa dawa ne zai gado a ciki? Malam Bakar.
Wanda za su yi gado akwai ɗa.
Akwai ɗa.
Akwai uba.
Akwai uba.
Akwai mata.
Akwai mata.
Akwai ɗa, akwai uba, akwai mata. Sai ya.
Ina ganin mun haka yayi ko? Kaga ita mata za ta ci sumuni saboda ‘ya'ya, uwa kuma za su ci sudusi. Abin da ya rage su kuma ɗa da ɗan uwan ƴar uwa su zo su ɗauka ai. Ina ga wannan dai mun yi bayani akan wannan. To sai muka ce kasancewan wa'annan akwai masu farilla, akwai kuma masu asibci. Ina ga mun yi bayanin wani abu mai kama da wannan. A maza ɗin nan guda 15, su wa'anne ne suke gado da farilla? Imma hakikanin farillan ne, ko kuma wani dalili zai sa su zo su ci farilla. A cikin mazan nan mutum nawa ne? A cikin mutum 15 ɗin nan. Mutum biyu?
Masu cin farilla.
Na'am, dawa dawa?
Namiji, sai kuma abunan, namiji, sai kuma ƴar uwa, ɗan uwa li'ummi.
Ɗan uwa li'ummi.
Eh, to akwai kuma possibility da shi namiji wanda zai zo ya gaji.
A ba wannan nake so ba. Muna maganar farillan. Na ce in ma zai ci farillan direct saboda shi ɗin namiji ne, asalinsa farilla ne. Ko kuma wani dalili zai sa ya ci farilla. Shine tambayan da na yi. Mutum nawa ne? To, mutum nawa ne? Kaga mutum huɗu ne ai. Na'am. Mutum huɗu ne.
Akwai ɗa?
Akwai miji.
Ɗa?
Akwai miji.
A'a. Farilla fa muke magana. Farilla mutum huɗu ne. Wani haka ne. Wanda suke da hakikanin farilla shine miji da ɗan uwa da ummi. Uba kuma da kaka suna zamantowa sun shi farilla a wani dalili. Idan akwai ɗan, uba zai koma sulusi yayi. Haka kaka ma zai koma sulusi akwai ɗa, ba zan farilla ba. Ina ga wannan shine abin da muka yi magana kan wannan. So saura dai magadan muke duk ma'abota farilla ne. To sai mu koma ga farilla, menene farilla? In mun ce farilla, me muke nufi da farilla a gado? To bismillah malam.
Kaso na musamman da ake ba wa ɓangare.
Kaso na musamman da ake warewa a ba mutum. Farillan nan guda nawa ne a cikin gado? Farillan nan guda nawa ne to? Shan.
Guda shida ma.
Guda shida. Wa zai kawo mana su? Wannan, bismillah.
Akwai nisfi.
Akwai nisfi.
Akwai rubu'i.
Akwai rubu'i.
Akwai sumuni.
Akwai sumuni.
Akwai sulusani.
Akwai sulusani.
Akwai sulusi.
Akwai sulusi.
Akwai sulusi.
Akwai sulusi. Wa zai fassara mana su? In an ce nisfi, me ake nufi da nisfi? To, Alhaji.
Idan aka ce nisfi, a raba gado gida biyu sai a ba da kashi ɗaya.
Na'am. A ba da kashi ɗaya. In an ce rubu'i fa?
A raba shi kashi huɗu sai a ba da kashi ɗaya.
Idan an ce sumuni fa?
Kashi takwas a ba da kashi ɗaya.
Idan aka ce sulusani fa?
A raba shi kashi uku sai a ba da kashi biyu.
Idan aka ce sulusi fa?
A raba shi kashi huɗu sai a ba da kashi ɗaya.
Idan aka ce sudusi fa?
A raba shi kashi shida sai a ba da kashi ɗaya.
Kowanne daga cikin waɗannan yana da waɗanda suke cikinsa. Su wayanne ne suke gadon nisfi? Su waye suke gadon nisfi? Ma Bello.
Akwai ƴa.
Akwai ƴa.
Akwai ƴar uwa shaƙiƙiya.
Ƴar uwa shaƙiƙiya.
Na. Akwai miji.
Akwai miji.
Akwai ƴar uwa li'abiya.
Akwai ƴar uwa li'abiya. To, sauran ɗaya. Sauran ɗaya. Na'am, a Muzammil.
Nisfi farilla mutum biyar ne.
Nisfi farilla mutum biyar ne.
Akwai ya.
Akwai ya.
Akwai miji.
Akwai miji.
Akwai ƴar uwa shaƙiƙiya.
Ƴar uwa shaƙiƙiya.
Akwai ƴar uwa li'abiya.
Akwai ƴar uwa li'abiya.
Akwai
Akwai wa? Malam, okay, malam.
Ƴar ɗan uwa.
Akwai ƴar uwa li'ummiya idan ba uwa shaƙiƙiya.
Babu. Nisfi farillan mutum nawa ne?
Farilla mutum biyar ne.
Mutum biyar ne, dawa, dawa, dawa.
Na farko akwai miji.
Akwai miji.
Akwai ya mace.
Akwai ƴa mace.
Akwai ƴar uwa. Akwai ƴar uwa. Sannan akwai ƴar uwa ne, akwai ƴar uwa shaƙiƙiya. Akwai ƴar uwa li'abi. Sannan akwai jikanya.
Jikanya ƴar ɗa. Abin da ke wahalarwa shine ba a ɗaukan sa tartibi. Shine miji, ɗa, ƴar ɗa, ƴar uwa shaƙiƙiya, ƴar uwa li'abiya. Wannan shine fiskan da za a ɗauka. Wani dalili ne zai sa miji ya ci nisfi? Wani dalili ne zai sa miji ya ci nisfi? Na'am.
Idan matar ba ta da ɗa.
In ba ta da ɗa?
Ba ta da ɗa ko
Ya ko jika, mana idan babu reshe kenan. Wani dalili ne zai sa ƴar ɗa ta ci nisfi? Wani dalili ne zai sa ƴar ɗa, Alhaji?
Idan ba ɗa ko ƴa.
A'a.
Ƴar ɗa.
Ƴar ɗa, wani dalili zai sa ƴar ɗa ta ci nisfi? Suna haɗe su biyar ɗin ne ke so. A su biyar ɗin nan.
Idan ba ƴa ko ɗa.
A'a, ni ba na so mu ɗauko namiji. Yanzu muna magana a su biyar ɗin nan. Miji, shaki, ƴar ya, ƴar ɗa, ƴar uwa shakikiya, ƴar uwa li'abbiya. Muka ce idan ƴa tana nan, ƴar ɗa ba za su samu nisfi ba. Idan ƴar uwa shakikiya tana nan, ƴar uwa li'abbiya ba za su samu nisfi ba. A wannan fiskar nake so mu tafi. Sai kuma rubu'i. Rubu'i farillan mutum nawa ne? Malam Abdulrahman.
Biyu.
Mutum biyu. Ko za a ambata mana su wani? Wani ne biyu?
Miji ne da mata.
Miji da mata. Wani dalili ne zai sa miji ya koma rubu'i? Na malam.
Don miji zai koma rubu'i idan akwai ƴaƴa.
Idan akwai ƴaƴa ko jikoki. Wani dalili ne ya sa mace ko mata za su tsaya a rubu'i? To bismillah baki.
Idan babu ƴaƴa.
Idan babu ƴaƴa ko jikoki. Nisfi a sumuni ko farillan mutum nawa ne? Sumuni farillan mutum nawa ne?
Farillan mutum ɗaya ne.
Mutum ɗaya ne. Waye kenan?
Mata ko mata.
Mace.
Mace ko
mata. Me ya ɗaga su daga rubu'i ya dawo da su sumuni? Me yake ɗaga su daga sumuni ya dawo da su rubu'i? Bismillah wala.
Samun ƴaƴa.
Samun ƴaƴa ko jikoki. Sulusani farillan su waye ne? Menene sulusani ko farillan su waye ne? To, bismillah. Wannan.
Sulusani shi ne biyu, in an raba gado kashi
Na. A ba da kashi. To su waye ne suke cin sulusani? Mutane huɗu, dawa dawa.
‘Ya'ya mata guda biyu.
Na.
Kuma ‘ya'ya mata guda biyu, shaƙiƙai, ‘yan uwa shaƙiƙai mata guda biyu, da kuma ‘yan uwa li'ummai mata guda biyu, da kuma ‘yan uwa
To. A'a. Banda li'ummai. Akwai guda ɗaya ne kawai baka kawo ba. Ka ce ‘ya'ya mata biyu ko suka fi biyu, shaƙiƙai mata biyu ko suka fi biyu, li'abbai mata biyu ko suka fi biyu. Wanne ne cikamakon nasu? To, bismillah.
Jikoki.
Jikoki mata biyu ko suka fi biyu. Jikoki mata biyu ko suka fi biyu. Sai kuma sulusi. Sulusi farillan mutum nawa ne? Sulusi farillan mutum nawa ne? Ya kamata wasu masu ba da amsar nan. Sulusi farillan mutum nawa ne?
Farillan mutum biyu ne.
Su wa'inne ne wa'innan?
Uwa.
Da uwa?
Ɗan uwa li'ummi ko
Ɗan uwa li'ummi? Sulusi fa, sulusi. Eh, sulusi. Ka ce ɗan uwa li'ummi ko li'ummiya kake? Ko? Ka ce uwa, wannan kashi. Sai ka ce da ɗan uwa li'ummi
Ɗan uwa li'ummi.
Ko li'ummiya, na ce wannan baka ci ba. Wa zai gera masa? Malam Ibrahim.
Ɗan uwa biyu li'ummai ko maza ko ƴan uwa biyu mata.
Yawwa, ‘yan uwa li'ummai biyu ko suka fi biyu, maza ne ko mata. Wace dalili ne zai sa uwa ta ci sulusi? Wace dalili ne zai sa uwa ta ci sulusi? To, bismillah.
To, uwa tana samun sulusi in ba ɗa kuma ba ƴan uwa.
Ba ɗa, ‘ya'ya, jikoki da ‘yan uwa kuma. Akwai wasu matsaloli guda biyu da muka toge. Muka ce babu waɗannan ‘ya'yan, babu kuma ‘yan uwan, amma duk da haka uwa kuma ba za ta ci sulusi ba. Ko za ka mana na matsaloli? Baki.
Matsaloli guda biyu ne.
Na.
Akwai inda mutum zai mutu, zai bar mata da uwa da uba.
Na. Na.
Mata tana neman rubu'i, ɗaya bisa huɗu.
Na.
Uwa tana neman ɗaya bisa uku.
Ba ka bayani yake ba. Amma kana kan hanya. Sake.
Mata, Mutum ya mutu ya bar mata, ya bar uwa, ya bar uba.
Na. Nawa ne farillan mata a guri?
Farillan mata ɗaya bisa huɗu.
Nawa za a raba dukiya?
Za a raba shi gida huɗu.
Sai a bata?
Sai a bata ɗaya.
Sauran nawa?
Sauran uku.
To uku ne ya za da shi?
Mama, uwa za ta ɗauka a matsayin sulusi.
Za a ba wa uwa?
A matsayin sulusul baki.
Shi kenan. Sulusul baki. Ita ce kalmar da muke so. Amma ga asalin matsalan, ai rubu'i ne. Wace ce kuma matsala ta biyu? Don mun ce matsalolin guda biyu ne. Da kan, to faɗi.
Sai kuma inda mace ne ta mutu, sai ta bar miji, ta bar uwa, ta bar uba.
Na. Na.
A nan miji yana neman nisfi ne.
Na.
Za a raba dukiyan gida huɗu, gida shida.
Na.
Miji zai ɗauki nisfinsa.
Nawa ne nisfin nashi?
Uku.
Sauran nawa?
Saura uku.
Na.
Mama za ta zo ɗauka matsayin sulusul baki.
Za a ba ta ya fi ta zo ta Ko? Kalmomi ya kamata mu amfani da kalmomin shari'a. Za a bawa kowa sulusul baki ɗaya. To, daga nan sai muka tafi sudusi, wanda muka ce farillan mutum nawa? Kuma just farillan mutum nawa ne sudusi? Alhaji. Mutum takwas. Wa zai kawo mana su? Jumlan su. To, Alhaji, kawo mutum takwas.
Akwai baba.
Akwai baba.
Akwai mama.
Akwai kaka.
Akwai kaka, maman mama. Akwai kaka, maman baba. Akwai 'yar uwa, ya shaƙiƙiya, ya 'yar tsatso. Ukhtul abi.
Yawwa, 'yar uwa li'abbiya.
'Yar uwa li'ummiya. Sai mama.
To, wani ya taimaka masa ya kawo mana su a yadda muka fi buƙata. Ya kawo yawancin su, amma wani ya kawo mana su a yadda suke gaba ɗayan su. To, bakin.
Akwai uba.
Na'am.
Akwai uban uba. Akwai uwa. Akwai uwar uwa. Akwai uwar uba. Akwai 'yar ɗa. Akwai li'abiya. Sannan akwai li'ummi ko li'ummiya.
Su ne waɗanda suke magada da suke cin ainihin sudusi. Me zai sa uba shi sudusi? Me zai sa uba shi sudusi? Wani dalili ne zai sa ba uba sudusi? To, bismillah.
Za a ba uba sudusi in akwai 'ya'ya.
In akwai 'ya'ya. Kaka fa? Kaka. Wani dalili?
Hukuncinsa ɗaya ne da na uba in akwai 'ya'ya.
To menene hukuncin kaka uwar uwa da uwar uba? Kaka uwar uwa da uwar uba. Akwai inda suka haɗu, akwai inda suka rabu a bisa daraja. Ko wani zai mana bayani akan hukunce-hukunce da suke tattare da gadon kaka uwar uwa da kaka uwar uba